وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a yau safiyar ranar Alhamis, 11 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 4 ga watan 9, miladiya 2025. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Muke ci gaba da rasul littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 591 a shafi na 257, layi na huɗu irgan ƙasa. Amma kafin nan akwai gyaran fasara ko bayani da ne bai kama yadda ne ba haka yake ba, kuma gurin na da haɗari, ko kuma ana da buƙatuwan gurin don yana faruwa. Guri biyu ne. Na biyun wanda Malam Abdurrahman ya tambaya, to kuma ya kamata gaskiya a ƙara fiddo karatun, shine gurin da ake maganan a layi daga farkon babin, layi na ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, layi na biyar, bayan ya fara magana akan sigar kyauta. Ana kyauta na tabbatuwa da siga, mutum ya ce ya bayar ko ya baka kyauta, ko lafazozin suna da yawa dai a Larabci abu fihima. Sai cewa in bi fi'ilin, ko da a aikace ba da lafazi yayi ba, wani abu da ke nuna kyauta. To sai ba da misali, ni na karanta ka takhliya ne, to ashe tahliya ne, idan ban hito da gilas din ba. Ka tahliyati waladihi, kamar inda ya maɗansa tahliya, kwalliya, ya masa ɗan kwalliya da ɗan zinariya ko abu na ado ya sa masa, ya ce je ka, to wannan kyauta ce a aikace, ko bai ce masa kyauta ba. To ya ce, amma ya ce la bi ibni bibini ma qaulihi darahu. To nan gurin yana faruwa a society mu sosai. Mutum ka misali wadda inda mutum ya ce ma ɗansa je gina ɗaki ko gina gida, musamman a ce mai je ka gina ɗaki, kuma da ya ce gina ɗakin ma ƙauli tare da faɗin uban, ya ce masa kuma darahu, ɗakinka ne. Kamar dai a Hausance irin zaman zamantakewan da ya fi faruwa, a ce ma yaro, a ce je gina, ga guri na cikin gida, ya gina ɗaki zai aure, ce je ka gina ɗaki ka gayacin. Suka ce ta wannan ba kyauta ba ne. Shine maganan wannan haka bai tabbatar da kyauta. Sai dai duk da uban ya mutu, malamai suka ce to yan uwansu sun yi tarayya da shi wajen gadon filin gurin, shi kuma yana da ƙimar gininsa. Kun ga wani yayi na faruwa, za a ga mutum ya gina wani sasa na shi, gini mai kyau, gidan gandu. Kula ma baka san gidan gandu ko kana shi Hausa ka ta yi kwari. Malam Rahman ba gidan gandu hawa. So gidan baban mutum inda yake zaune, shi ma nan ne gidan gandu, gidan babanmu baba. To za a gane ce mutum ya je ya gina gida, kuma idan mai gidan ya mutu ya gina ɗakinsa, ya zo na cewa to shi fa shi ya gina wannan, ko dai a ba shi wajajen a gadonsa, ko kuma a biya shi kiman gurinsa, ko kuma zai cire kwanansa ya ta daru. Ce to ai shi ma ya zo na ya sha gajiyar gurin, to za a ba shi kiman gurinsa. To sai guri na biyu bayan inda muka karanta da layi na uku, shi wanda ya ce awul mu'ayyanatu lahu in lam yushhid. Shi kuma nan tunda gurin da ya ce awustashaba hadiyatan aw arsala thumma mata, kafin ai karɓa. Nan kuma mai mutum ne ya ɗauke tashi zai je kai mu wani, shine istashaba alhadiya, ya tafi da kyautarsa, ko kuma ya aika amma kafin ta isa ya hauzi, ko kafin ya isa da ita ya hauzi sai ya mutu, to aka ce kyauta ta wargaje. To sai ce awul mu'ayyanatu lahu, ko kuma wanda aka ayyana masa kyautar shi za a ba. Ya wannan kyautar wane ne, an tafi za a kai masa, kafin a isa gare shi to sai ya mutu, to shi wanda za a ba kyautar, to da ma kyauta ta tashi. To shine sai ce illam yushhid, in mai kyautar bai kafa shaida ba.
To kamar yadda tambayar da Malam Abraham ya yi, idan mutum ya gaya matarsa, to matarsa za ta iya zama shaida, tunda harkar kuɗi ne. To in ya kafa shaida shi kenan, ya ce wannan kyautar wane ne, to kafin a kai ma wane ɗin sai ya mutu, to za a kai magadinsa. To shine ɗan ƙarin bayanin karatun ya ɗan fito haka. Za mu ci gaba. Sai ce wa saha in qabada yatarawwa aw hadda fihi aw fi taskiyati shahidi. Yace kyauta ta inganta, bata ɓaci ba, idan wanda aka yi mai kyautan ya karɓa, ya tarawwa, duk ya ɗan juya ya gani ya karɓi kyautan ko ba zai karɓa ba. Bai ce ya karɓa, bai ce bai karɓa ba, amma yana ɗan dudduba, sai mai kyautan ya mutu, to kyauta ta inganta, ta tabbata. Au jadda fi, ko kuma ya tanaciya, yana bin mutumin da ya masa kyautan, yana masa gele da rai, yana ta wahal da shi, je ka dawo, kuma ya ce a bashi, na ya faɗi ya mutu, to nan kyauta ta inganta. Au fi taskiyati shahidi, ko kuma yana ƙoƙarin ya taskiyan shaidansa, cewa ya zo wajen wanda ya masa kyauta, ya ce ranka ɗaya, na kyautar da kai mun ce wata kyauta ce kai ka cika mun kaza mana, ta ni ban baka ba, ce wallahi ka bani, ina da shaida. To ya je ya kawo shaidan, shaidan ana neman taskiyansa, ma'ana irin mutumin da za a karɓi shaidarsa ne ko ba za a karɓa ba, sai yawan mai kyautan ya mutu. To duk wannan kyauta ta inganta, za a ba mai kyauta wanda aka yi ma kyauta kayan shi. Au a taka au ba'a au wahaba idza ashhada. Haka nan ko kuma ya masa kyautan bawa ne, kafin ya zo ya karɓa, kawai ya zo ya karɓa sai ta da ya'yan tashi. Au ba'a, ko ya saida, au wahaba, ko ya ba wani. To wani kyauta tana nan idza ashhada, idan har ya kafa shaida ya ce ya ba wani, to wannan kyautan tana nan, sai ya biya, za a dawo da ita. Wa a'lana, kuma ya bayyana. Aw lam yu'lam biha illa ba'da mautihi, ko kuma ba a san da kyautar ba sai bayan ya mutu. Wanda aka yi ba kyautan sai da ya mutu aka san ai an mai kyauta, an bugo masa aka ce ai wani Allah ya masa rasuwa, ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ai ga buhun masararsa da duk shekara da sa ba shi. To kyauta ta inganta, sai magadansa zo su ɗauka. Wa hauzu mukhdamin wa musta'irin mutlaqan wa muda'in in alima la gasiba. To ya ce to hauzi, karɓa a cikin kyauta jigo ne mai zaman kansa. Kyauta na iya inganta ko ta inganta ta ɓaci ta fuskar karɓa. To akwai matsalan hauzi duk da a tuntun mun dan fara taɓo ta. To yanzu zai shiga matsalan hauzi, karɓa. Ya ce hauzu muhdami, karɓan wanda aka hidimtar. Ma'ana a irin da mutum sai ba wani bawan sai ce je kai masa hidima, je ka taya ne gidansa yana yaɓe gidansa, zai gyaran gidansa, je ka taya shi hidima, ko kuma yana hidiman suna ko biki ko ta harka, je ka taya shi, ko kuma aiki ya masa yawa, je ka taya shi. To wanda aka tura masa bawa ya zama mukhdam, an hidimtar masa da wani bawa. To bawan na gurin shi, ya hidimtar masa da shi, sai ya ba shi kyautan bawan. To wannan hauzin da ya yi na an ba shi masa hidima ya wadatar. Wa musta'irin mutlaqan, haka ma musta'ir wanda ya shi aran abu, ka an shi aran baransa, baro kana aiki a gidanka sai ya ce ya bayar. To wannan aran karban ya isa mutlaqan. Wa muda, haka ma wanda aka ba ajiya, shi ma wata mutlaqan din shi ya ban mawa koko wani ya aka baiwa, duk karban da aka yi daga wancan ya isar. Ma'ana yanzu da wancan wanda aka ba bawa ya masa hidima da wanda aka ba aro, to ko ba su aka ba ba, ko wani aka ba, to karɓan da suka yi ya wadatar da karɓan da za a ji a yi daga wajen mai kayan.
Ma'ana da mai kyautan zai mutu, kayan na wajen hannun aro, to an riga hauzin wannan mai aron ya isa, karɓan da wannan mai aron ya isa. Haka wa muda'in, wanda aka ba ajiya, to shi ma idan aka yi mai kyauta abun karɓan ya isar masa. Ko kuma idan aka yi wani kyauta, aka ce wannan kayan ajiyar naka amuwa da aka baka amuwa ne kyauta, to karɓar da mai ajiya ya yi ya wadatar da karɓa daga wajen mai kaya. In alima, idan wanda aka ba ajiyan ya san an yi kyautar. Ya ce la gasibin wa murtahinin, a da gasib mai ƙwace ya ƙwace kayan wani, to sai mai kayan sai ya kyautarsa ga wani, ita ni ba ni ana fi shi ƙarfi a gwamnatin, zan karɓa abu in ka ba ni, a ce na baka dama kawai dai. To wannan karɓar da gasib ya yi ba bai zama hauzi ga wanda aka ba ba, sai an kwato shi daga wajen gasib sannan ya yi hauzi. Da haka da zai mutu wanda ya ba da kyautar, duk da shari'a ta an san ta an shi kayan daga wajen mai kwacen, to zai koma hannun magadan mai abin ne. Wa murtahinin, haka wanda aka ya karɓi ajiya a jingina, ya karɓi jinginan kayan wani, to sai wani ya ma wani kyautarsa kayan jingina ne, ce to na ba wani, to kafin ya je ya faki ɗinsa, wannan karɓar da mai karɓar jingina ya yi ba hauzi ba ne. Wa mustajarin, haka kuma mai istijar wanda ya karɓi hayan abin ne, sai aka kyautan abin ga wani, to karɓar musta'ajir ba hauzi ba ne na wanda aka ba, illa an yi habal ijara, sai in hayan ne aka, sai in kyautan hayan aka yi mashi. Wala in raja'at ilayhi ba'dahu bi qurbin bi an ajaraha, sai dai idan kayan abin kyautan ya ta dawo wajen hannun kyautan, ta dawo wajen wanda ya yi kyautan ba da bayan mutumin ya yi hauzi, bi ƙurbin, a kusa-kusa, bi an ajara, kuma ya ba shi hayarta, to wannan kyauta bata inganta ba, ta tashi daga kyauta. Misali, ya ba shi kyautar gida satinan da ya wuce, sai kuma gidan ya dawo hannun wanda ya ba da kyautar duka sati ɗaya, ko ta hanyar haya ne, to sai ya mutu, to kyauta ta tashi. Da haka mutum ya san wannan, kaga ba zai sai ranka ɗaya zan shiga nima ciki tun daga ka bai kai koma gurin shi. Au arfaqa biha, ko aka samu arfaq, irfaq. Arfaq shine ka ce mutum ya zauna, ka ba shi guri ya zauna, ya sha bamban da umra. Ka ɗan ba shi guri ka ce ya zauna har ya samu nashi, ko irin haka da ya rayuwa. To ko arfaqa biha, ya ba shi kyautan kuma kyautar ta koma gurinsa ba daɗewa ba, ya ɗan zauna kuma kafin lokaci, to shikenan ta koma gurinsa, ba a samu hausi ba. Bi khilafi sana, saɓani idan an shekara, in an shekara shikenan, an bayan shekara ne ta koma gurinsa, kyautar ya koma hannun mai kyautar ta hanyar haya, ko ya ɗan zauna ya gama wani abu kafin wani lokaci, to kyauta tana nan ta inganta, ba ta ƙwace ba. Aw raja mukhtafiyan aw daifan famata, to duka ga cikon maganar nan. Aw raja mukhtafiyan, ko kuma ya komo mu kyautar nasu ta wani hanya a ɓoye, ko kuma ya zo ya damu kyautan gurin ta hanyar bakunta, to famata, sai ya mutu. Duk wacce magana da muke ni, sai ya mutu, to kyauta ta tashi, sai dai idan an yi shekara ne tana hannun wanda aka ba kyautan. Amma in dai ba a daɗe ba, wata ɗaya, wata biyu, abin ya koma hannunsa, ko ta hanyar wata dabara, ko ta haya, ko ta zaman bakunta, ko ta wani hikima haka, abin ya dawo hannunsa, to kuma ya mutu, to shikenan kyauta ta tashi. Wahibata hadis zawjaini lil akhar mata'an, haka nan kyauta ta inganta, kyautar ɗaya daga cikin ma'aurata ya ma ɗaya, ma'ana miji Kyautan miji ga matarsa mata'an na kaya, to ya inganta. Ko kuma ita ma ta mijinta kyautan wani abu na kaya, kaya ba sai suturu ba, ba suturu ba kadai. Kyauta ne na wani, duk wani abu mata'an wanda ba gida ba, shine mata'an anan. To kyautar miji ga matarsa ko kyautar mata ga mijinta, to wannan ya halasta, ya inganta. Ka kuma lokaci da ana wata kyautan kuma da ana ma amfani da shi ko ana guri ɗaya. Ma'ana in an kyauta ta inganta kuma babu matsala wajen hauzi. Wahibatu zaujatin dara sukunaha li zawjiha lal aksu. Haka nan ya halasta, kyauta ta inganta, mace ta yi mijinta kyautan gidan da take zaune, gidan tana zaune a ciki, zama ya daɗi, ta ce ta yi mijin kyautan gidan nata ne. Ka kuma tana ciki, maganar hauzi ya kawo wannan karɓa, sai kyauta ta inganta, ta yi. Lal aka sufar da aka san haka, kyauta ba ta yi ba miji ya matarsa kyautar gidan da yake zaune yana ciki, ya ce mata kyautar gidan da ke ciki, ta wannan kyauta ba ta yi ba. Wala in baqiyat indahu illa li mahjur. Haka kuma duk kyautar ta mutum ya kuma tana nan a hannunsa, bata je wajen wanda aka yi kyauta ba, kyauta ta tashi aiki, bata yi ba. Illa li mahjuri, sai in mahjurin sai ma kyauta. Mahjuri shine ƙaramin yaro ko kuma safihi wanda almubazzari, wanda bai san zafin dukiya ba, maɓannaci, ko kace maɓannaci ko almubazzari. To shi mahjuri ne, aka kai kotu a ce to wannan an mai hajaru, duk wanda zai mu'amala da shi sai da izinin waliyinsa, in ba haka ba yayi a banza. To in irin sa ya ma kyauta abin na hannunsa, to kyauta na nan. Illa ma la yu'raf bi ainihi, sai abin kuma ba san shi ainihin sauƙi da kuɗi ne, to wannan kuma ba a zahiri ba ne, amma kamar gida ne da sauransu shi kenan. Walau khatama alaihi, ko da ko yayi stamp ya sa hannu a kai, bai yi ba. Ina za mu kwana? Kai na hango gurin. Wadara sukunahu illa an yaskuna aqallaha. Haka nan gidan da yake zaune, idan gidan da yake zaune ne ya ba mahajurinsa kuma yana cikin zaune, to kyauta ta yi, illa an yaskuna aqallaha wa yukra lahu al-akthar. To kyauta za ta yi ne idan dan zaman da yayi aƙalla dan ɗaki ɗaya ne, kila gidan ya kai ɗaki 10, to ɗan gurin da ya zauna shi ɗaki ɗaya ne haka, sauran kuma ya ba da haya don yaron, to wannan babu laifi. Hauzi ya tabbata, gida ya tabbata na yaro. Wa in sakana nisfa batala faqat wal akthar batala jami. Idan ko inda ya zauna ya fi rabin gidan, to wannan kyauta ta ɓaci. Ya yi kyautan duka gidan ga ƙaramin yaro ko, amma kuma yana zaune, bai sa masa haya ba, bai wa da sauransu ba, amma yana zaune sama da rabin gidan, to wannan kyautar ɓatacciya ne in har ya mutu a ciki. Wal aksar batal jami, ok, afwan, batal fakat nisfu din, rabin ya tashi daga kyauta, rabin ba kyauta ba ne, rabi ne kyautan. In ko ya zauna aksar, mafi yawancin ɗakunan gidan ya zaune su, to wannan kyautar ta zama ɓatacciya ba ta. Ma'ana taƙaice takaita, idan mutum ya ba da kyautar gida ga mahajurinsa ko ƙarfi, kuma ya zauna bai ba da hayansa ba, ko ya fita ya zauna a ciki, to shi sai kasa kashi uku. Idan ɗan gurin da ya zauna ɗan kaɗan ne, to shi kenan wannan kyauta in ya mutu kyauta tana nan ta yaron ne. Amma in ya zauna har rabin gurin, to rabin da bai zauna ba ne, kila ko ya ba da haya, to shi ne na kyautan. Wancan kuma magada za su yi ƙuro a kawo musu. In ko yana zaune a dukkan mafi yawancin gidan yake zaune, dan ɗaki ɗaya biyu ya bari a cikin ɗaki 10, to wannan kyauta ɓatacciya ne, ba ta yi ba. Saboda hauzi yana zaman kansa ne a kyauta, rukuni ne, sai an yi hauzi an karɓa. To Allah ka amfani da mu. In Allah ya kai mu darasi na gaba sai mu tashi wa jazat umra. In akwai tambaya sai a ɗanyi.
Wa alaikum salam. Prof ya za ka yi afuwan. To bismillah. Wa alaikum salam.
A inda kai bayani cewa kamar mai gida ya yi kyauta, amma bai kai ga mai wanda aka yi kyautan ba. Kuma ita matan mai gidan ita kaɗai ta shaida.
Ya shaidar da ita.
Yawwa, ya shaida da ita.
Cewa wannan kyautar wane ne.
Yawwa, to kuma bayan ya rasu, sai kuma ita saboda son zuciya ba ta bayyana ba. Ne ainihin abin da ɗin kyauta ɗin kenan, tunda shi wancan ɗin bai riga ya san da kyautan.
Eh. Ta wannan to ai kaga wani wanda zai iya wani sani ko ya hukunci. Dama dai ya yi kyautan. Kuma ita kaɗai ya shaidar, ba wanda ya sani sai ita, shi ma wanda aka ba kyautan bai sani ba. Kuma ya faɗi ya mutu. Ta yi mukus. Kaya suka shiga cikin gado, ba ta son a raba. Ta shi kenan ta mijinta. Shi kila yana da ladan niyya, ita kuma ta tauye kila wani abu na lada ko na shaida. Ba ta kyauta ba. Na injiniya.
Kan kallau tambaya a cikin karatu, magidanci ba zai wa matarsa kyautar gida da yake ciki ba.
Eh, yake ciki ba.
Kuma wani gida da yake
Eh, zai ba ta idan na wani na waje mana.
Zai ba ta ba.
Yi mana. Sai ta yi hauzi. Tana cewa ya ba sai ta gama tsalle-tsalle ta yi murnar ta, sai ce to bayan takardun. Ta ba shi takardu ya rubuta, ta anshi abinta ta adana. Ta je ta ba da haya. Ko kuma ta je ma tashi yan hayan sai kun gama haya shi kenan ku tashi. Za ta canza masa direction. Za ta maida shaguna. Saboda wadda shi ma daga yadda yake kada ma wani ya taso. To Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ka inganta tsaro a yankunan mu. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله.